الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
A daidai wannan lokaci, yan uwa, muna tare da Sheikh Malam Anas Muhammad Idris. Tare da ni insha Allahu za mu gabatar da wani tsokaci ko kuma bayani ko kuma mu ce cike giɓi wawa keke wanda aka bar shi ba a yi jawabinsa ba a cikin wannan taro da aka yi, tararruka da suka gabata na Maulidin Shehu Tijjani, ko na ce makon Shehu Tijjani kamar yadda suka kira shi. Wayannan bayan Allah sun fito sun yi bayani akan waye Shehu Tijjani, saboda suna bayani ne akan maulidinsa, sun tattauna akan al'amuransa. Amma ga duk wanda ya san waye Shehu Tijjani kuma ya karanta a littafi, to zai ga cewa haƙiƙa waɗannan bayan Allah sun yi coge, wato sun yi ha'inci wajen fito da abubuwan da ya kamata su fito da shi na gaskiya, wanda ƙa'ida duk lokacin da za ka yi jawabin mutum ya kamata ka fito da haƙiƙanin abin da yake kai na gaskiya. To sai zamana kusan a kaso 100, malam, ba su faɗi kaso 90 ba.
Gaskiya ne.
Abin da ya shafi tarihinsa na haƙiƙa, abin da ya shafi aƙidarsa wacce yake kai.
Duk sun ɓoye.
Sun ɓoye. Abin da ya shafi abubuwan da wasu malamai suka yi jawabi a kansa, duk sun ɓoye wa'annan abubuwan, suka rufe shi, ba su gaya wa al'umma ba. Abin da ya bani mamaki ma a ciki, na saurari wani yaro yana cikin jawabi, sai na ji yana ƙaryata Shehu Tijjani. Wannan abin na yi mamakinsa.
Kamar ya, malam?
Wato ƙaryata da yake wa Shehu Tijjani, malam, shine yana jawabi, yana bayani ne akan a cikin Ifadatul Ahmadiyya, ka san Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce kitabi haza wa ana allaftuhu.
To, Jawahirul Ma'ani.
Cewa Manzon Allah ya faɗa, ya ce wannan Jawahirul Ma'ani ɗin kitabi haza, littafi na ne, ni na wallafa shi. To kaga shi Shehu Tijjani ne ya faɗa, ya ce manzon Allah ya gaya masa. Wanda dama irin waɗannan maganganun kafin shi Ibn Arabi ma ya yi irin wannan da'awar akan Fususul Hikam.
Gaskiya ne.
To haka wasu ma sun yi, idan suka wallafa littafi dan mutane su rungumi littafin su yadda da shi, sai su jona wa annabi shi.
Jona wa annabi shi. Gaskiya ne.
To Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana, amma sai na ga yaron ya fito yana ƙaryatawa yana Ita wannan maganar, kuma bayan shehunansa sun tabbatar.
Na'am shi. Ita wannan maganar.
To saboda haka, to shi yasa sai na ga ya kamata, Malam Anas, a gurguje mu kalli wannan zaman da waɗannan mutanen suka yi, abubuwan da suka coge ya kamata mu fito musu da shi, amma a cikin littafi, a cikin littattafansu insha Allah. Wannan shine, Allah ya samu dace.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wato, Sheikh, na kalli zama da yawa daga cikin Tijjanawa suka yi da sunan zaman Maulidin Shehu Tijjani. To sai bayyana gare ni cewa sun coge kusan kaso 90 na abin da ya kamata a ce an faɗa wa al'umma. Kaso 10 kuma da suka fito da shi, sai suka fito da shi shi ma da rigar ƙarya mafi yawa.
Mafi yawa haka.
Kamar yadda yanzu kai ishara, wani ya ƙaryata wata magana ma da Shehu Tijjani.
Ya ƙaryata da ƙwarai.
To waɗansu bayan Allah suna a gefe, malam, ba su san haƙiƙar al'amarin nan ba.
Ba su sani ba.
Sai su zaci wancan ababen da aka zo aka faɗa gaskiya ne. Sai zamana an yi zabarin su kuma an ɗora su akan tafarkin halaka. Ni kuma ina ga ababin amana ran da duka ce za ka yi maulidin wani ko za ka yi tarihinsa, ka faɗa abin da yake na haƙiƙa na gaskiya.
Kawai shi.
Kakkai coge, kakkai ƙarya, kakkai munafunci.
Kada kai coge, kada kai dungushe.
Amana ce.
Amana ce.
Wannan bawan Allah da suka yi magana akan su Shehu Tijjani, akwai ɗaya daga cikin ɗaliban ɗariƙar Tijjaniya, Malam Abubakar Maɗatai, ya yi ƙalubale. Yake cewa ga Shehu Tijjani a cikin ɗabaƙa ta malaman fikihu, kamar yadda ya faɗa. Wai Shehu Tijjani ne a ɗabaƙan masana fikihu. Saboda haka yana tahaddi a kawo masa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, shi ɗan wace ɗabaƙa ne.
Da bakar masana fiqh.
Eh, wai saboda wai sun yi zamani ɗaya da Shehu Tijjani da shi da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. To a ƙarƙashin wannan da ɗan cin bakin da nake so na yi shine mu gane cewa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ba fa sa'an Shehu Tijjani ba ne.
A ba shansu ba.
Ya yi sa'a da ubansa fa. In baka ce ma kakansa ba ne.
Ko kakansa ba ne.
Lokacin da aka haifi Shehu Tijjani, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab already yana da shekara 35 a duniya.
Ƙwarai haka.
Ya riga ya girma, ya manyanta, ya zama malami, ya haifi 'ya'ya ma.
Haka ne, 35 kuwa ai ba nan ba ce.
Wanda duk ya baka shekara 35 ya yi jika da kai.
Ya yi jika da kai.
Saboda haka kawai dan an haife ka lokacin da mutum ke shekara 35, wannan baya nufin kai ɗin ka zama ɗan ɗabakarsa. Ballantana ma ka ce ba za ka yi muƙaranar su.
Kwarai ƙwarai.
Sannan mutum ko ɗan gidan makafi ne kuma kanwarsa ta yaye shi, ya ce bai san a wane fage Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya fice ba.
Ina, ina, ina.
Ai mutum ko makaho ne, ai ba zai faɗi haka ba.
Ai jahili, wataƙila jahili ya faɗa.
Ko mai son zuciya.
Jahili ma murakkabi, amma dai amma mai Ko ɗalibin ilimi.
mai hankali dai nutsatse ba zai faɗi haka ba. Yawwa, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab littattafansa sun cika duniya, suna nan a kasuwa ana siyarwa. In ka je ka biya da kanka, za ka yi mai gida, za ka yi mai guri da hannunka.
Wallahi za ka yi.
Saboda haka a taƙaice, akar makallahu, da akwai waɗansu ɗabaƙat ɗin musallama waccan ɗabakar fiqhun da suka faɗa ma. To akwai kuma wata ɗabakar da ba su faɗe shi a cikin ta ba, da wata ma ba su faɗa ba, da wata ma.
Da wata ma gaskiya.
To zan tsakuri guda ɗaya sai na ɗan mana ishara. Daga cikin ɗabakokin da aka saka shi, malam, da akwai ɗabaka ta waɗanda aka sani a zamaninsa da waɗanda suka ƙware gurin buga kuɗin jabu. Kaga buga kuɗin jabu, mu a nan zamani yanzu damfara muke ce masa. To wannan yana daga cikin abin da Shehu Tijjani ya fice a kansa. Magana ta gaskiya, yana rubuce a cikin littattafan tarihi. Amma kaga duk a zaman maulidin da suke nasu ba su faɗi wannan maganar ba. Za mu ga da yawa daga cikin waɗanda suka da alaka da Shehu Tijjani cikin almajirai ko masu tarihi 'yan ɗariƙa, idan sun zo kan wannan gabar sai su cire sababin da yasa aka kore shi daga Tilmisa. Da yawa wasu za su tsaya, wai me yasa aka kore shi daga Tilmisa ne ko ma Abi Sambo? To da akwai wani malamin tarihi Abul Qasim Az-Zayyani, ƙarin ne na Shehu Tijjani. Ta fuskar shekaru ya ma girmi Shehu Tijjani da shekara 3. An haife shi shekara ta 1147.
Shi 1150.
kuma Shehu Tijjani Da 50. Kaga tazarar shekara 3 ce tsakaninsu. Saboda haka ya zamananci Shehu Tijjani kuma ya ga me ya faru da idansa. To yana da littattafai guda biyu da ya rubuta tarihin Shehu Tijjani da kuma yadda aka fitar da shi daga Tilmisa. To idan muka karanta ɗaya daga cikinsu, sunan littafin At-Tarjumanul Kubra. Wani littafin At-Tarjumanul Kubra, idan muka karanta shafinsa na 460 zuwa shafi 462, 63, ya kawo wannan tarihin tare da waɗansu ababe da suke da alaƙa da shi. Akar makallahu, bari ka ji sofa ne na abin da yake faɗa. Yayi unwani guda a shafi na 460, ya ce At-Ta'ifatu Tijaniya. Zai bayani akan tawagar Tijaniya. Sai ya ce wa yaqrubu min hadha, yana kusatar abin da muka ambata, ma waqa'a bi magribina, irin abin da ya faru a magrib ɗinmu, min ba'di ahli bid'ah, na wani shashi daga cikin yan bid'a, qabbahumullahu fi zamanina. Yace Allah wadaran su wannan yan bid'a din a magrib, abin ya faru da su a wannan zamanin namu. Yace Allah wadaran su. Me ya faru, malam yake wannan kaushin magana? Sai ya ce wa zalika, wannan ya faru, anna rajulan, cewa tabbaci hakika wani mutum, kana bi Tilmisan, mutumin ya kasance a garin Tilmisan, yunsabu lit-talab, ana nasabta shi zuwa ga neman ilimi, an ce ɗalibi ne. Wa kana ya ta'allaqu bi ahli al-batala, amma ya kasance abokansa da yake da alaka da su mutanen banza ne, ba ta gari, in iskan gari, ahlul batala, mutanen da duniya ta sallama su. Wa kana ya ta'allaqu bi ahli al-batalati, ya kasance yana da alaka, ya ta'allaku da 'yan iskan gari, allazina yudabbiruna al-fidda, waɗanda suka ƙware gurin sarrafa azurfa, wa yudallisunaha, kuma su yi mata coge, su tadlisi a cikinta. Malam, bakin ƙarfe ne ake ɗauka, sai a sarrafa shi, a goge shi, a shigan masa da waɗansu kayan siddabaru, sai kaga ya zama kamar azurfa.
Siddabaru, sai
Tunda a wancan lokacin ka san ba amfani da takardar kuɗi, da kuɗin ƙarfe ake amfani, ko tago ko zobe ko azurfa ko zinare.
Ko zinare.
Su ne kuɗi.
Haka ne.
To sai kasance suna sarrafa wannan azurfa ɗin ta ƙarya, ta bogi, suna yin tadlisi a cikinta.
Kamar dai yanzu waɗanda suke yin kuɗin jabu.
Yawwa, kuɗin jabu, kaga yan damfara kenan.
Damfara.
To haka suke yi, wa yudallisunaha wa yabhathuna bi za'mihim an san'atil iksir. Sai kasance a bisa su abin da suke faɗa cewa suna yin bahasi ne, bisa suna yin bincike ne gurin koyon sarrafa ƙarfe. Yadda za su dinga sarrafa ƙarfe, wannan ilimi ne na kimiyya da ake amfani da shi wurin sarrafa ƙarfe, sai su ce shi suke son su ƙware a ciki. Amma a ƙarshe waccan azurfa ita suke yi wa wannan aikin. Allazi huwa anil wusuli ilaihi khatirun asir, wanda irin wannan ilimin a wancan lokacin ma kaiwa zuwa gare shi yana da sifa guda biyu. Khatirun, akwai tsananin haɗari. Kamar yanzu a ce da kai ga wani dilan ƙwaya, to ya san harkar ƙwaya a bace mai haɗari.
Mai haɗari.
Ko kuma a ce da kai ga wani ɗan damfara mai buga kuɗin jabu, zai gaya maka cewa wannan sana'a tasu tana da me Haɗari.
Tana da
Sannan kuma asir, ga wahala. To sai kasance ya ci suna koyon wannan ilimin tare da cewa ga haɗarinsa, ga wahalarsa. Washtahara bi zalika bi Tilmisan. Wannan mutumin sai ya shahara a garin Tilmisan da wannan mummunan aiki, inda kulli insanin, a gurin duk wani mutum a garin Tilmisan da zaka tambaye shi, kuɗi nake son a buga min na jabu, ko azurfa nake son a sarrafa min, a yi min algus a cikin ta, za ci da kai gurin wani zaka ci. Ishtahara bi zalika bi Tilmisan, ya shahara da wannan mummunan aiki a Tilmisan, inda kulli insanin. Falamma alima bihi amirul baladi, to yayin da sarkin wannan gari, shine Bai Muhammad ibn Usman, ya ci labari, ya ce ga wannan mutumin yana wannan abun, ya sa aka kamo masa shi. Allah ya ce darabahu, ya sa aka masa dukan tsiya, wasa janahu, kuma ya sa shi a kurkuku, wa nafahu an Tilmisan.
Ya kore shi.
Ya kore shi daga wannan gari. Wa aqsama lahu, kuma yi masa rantsuwa, Allah ya stautina, akan cewa ba zai zauna ba, fi iyalatihi bi baladin min al-buldan, cewa a cikin duk garin da yake ƙarƙashin kulawarsa, wallahi wannan mutumin ba zai zauna masa a cikin wannan garin ba. To haka fasara yantaqilu min mahallin li akhar sharidan, haka ya kasance yana ta cirata daga wannan garin ya koma wannan, daga nan ya koma nan, duk inda ya je za a kore shi. Haka ya kasance lamarinsa. Wa ya taqallabu fil fayafi faridan, ya kasance yana ta jujjuyawa, yana yawo, yana ta yawo a dazuka, ila an balaga qaryata Abi Samgun.
Jijjiga. To har sai da je.
To haka mutumin nan har sai da ije gari a garin Abi Samgun da yake can Sahara ne, Sahara ce ba ta cikin mutane. To a nan ne ya samu dan gurin da ya tsuguna, haisu la tanawaluhul hukam, ya je nan ya zauna ta yadda hannun hukuma ba zai kaiwa gare shi ba. Wa azhara lahumun nuska. To da ya je garin sai ya ɓadda bani, sai bai nuna musu cewa shine wannan mai harkar jabin azurfan nan ba. Sai ya nuna musu cewa, ya bayyana musu cewa shi mutum ne mai bauta wa tasawuf, kuma shi mutum ne mai sufanci, wassala, kuma mutum ne mai nagarta. To daga nan ne lamarinsa ya fara, har da iga kuma ya nuna musu salaha sun karɓe shi, sai nuna cewa ma ya haɗu da Annabi sallama, an masa kaza, an masa kaza, an masa kaza. Idan ka je cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya, akar makalla, shafi na 9, a muqaddima zaka ga ya kawo daga littafin Ash-Shajaratun Nuri Zakiyya, ya nakalto wannan labarin a shafi na 9, Al-Ifadatul Ahmadiyya. Amma da izo gurin sababin korar sai ya aske gurin.
Ya cire waje.
Kawai sai ya nuna an kore shi. Na'am, ya ambaci an kore shi, Amma bai ambaci dalilin korar ba.
kore shi.
Kaji abin da yake cewa: kadima Fasan, ya ce Shehu Tijjani ya zo garin Fas sanata 13 wa mi'atain wa alf, shekara ta 1213, amma wastautanaha, ya zauna a wannan garin. Wasababu fi zalika, ya ce dalilin da isa izo wannan gari na Fas ya zauna, wasababu fi zalika annahu, cewa da lamari ya kasance, kana al Muhammad ibn Usman, kaji shi ko? Muhammad ibn Usman ɗin nan, sahibu Haran, wanda yake shine sarkin garin Haran, azajahu min Tilmisan, ya kore shi daga garin Tilmisan ila qaryati Abi Samgun, ya kora shi har sai da ije garin Abi Samgun. Amma kaga a nan tunda Al-Faratul Ahmad ya ce ɗalibai malamai ne da suka da alaƙa da dariƙa, sai suka cire sababin korar. Amma kaga shi wannan mai tarihin da yake shi ba dan dariƙa ba ne, ba dan izala ba ne, kawai shi mai rubuta me ya gani da idansa ne, sai ya ce ga dalilin: ya haɗu da 'yan iskan gari suna buga azurfa ƙarya, ma'ana kuɗin jabu, suna mata mix, suna damfarar mutane. Wannan ya zama shine sanadiyar da yasa aka kore shi. Wannan ta an kaji irin su littafan kamar shi ta cikin Alifada din, kun ka koma cikin irin su Bughyatul Mustafid, zaka ji yana ambatan hukamul Jazair, yana tsine musu albarka, yana kafirta su.
yana tsine musu,
Akwai ma inda yake cewa Hakimanta kafirai ne.
Sun hana shi wannan abu.
Malam, saboda sun kama shi akan wannan laifin, sun mai duka, an sa shi a kurkuku, an kore shi. To in aka zo aka zauna aka ce za a ba da tarihinsa, a makalla, ya kamata mu ji an ambaci wani shashi na wannan alal akal. Amma sai ake dungushe.
To Malam Anas,
Malam, zaka ɗan yi tsokaci in ƙara abu ɗaya?
Ya tsaya ka ji kafin ka ƙara abu ɗaya.
To.
Wata karina nake so a cikin wannan jawabin naka.
Na.
Kaga wannan bawan Allah da ya kawo wannan tarihi a cikin littafi, ya ambaci sunan sarkin garin da ya kore shi.
Muhammad ibn Usman Bai.
Kuma shi ma a cikin Ifadatul Ahmadiyya sai aka ce shi ne dai wannan mutumin da ya kore shi.
Shine mana, makal makal.
To wannan karina ce mai ƙarfi wanda mutane ya kamata su kalle ta, su san cewa wancan bayanin yana da alaƙa da wannan bayanin.
Shine wannan.
Abu na farko kenan.
Haka ma malamai suka faɗa.
Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ka koma cikin Jawahirul Ma'ani, zaka ga Shehu Tijjani yana ƙoƙarin ya gaya wa mabiyansa cewa duk wanda ya bashi kyautar kuɗi, ko ya kyautata masa, ko ya kaza, ko ya ciyar da shi abinci, ko ya kaza, ma'ana to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce masa aljanna.
Ya ciyar da shi abinci. Ba hisabi, ba uquba.
Ba hisabi, ba uquba. To kaga wannan maganar tana nuna cewa yana zuwa ne Dan ya nemi kuɗi.
Ya wanki garori.
Da
Haka ne, wanki kuma wanki ne.
To ka gane, to wannan magana ta cewa ya ga manzon Allah ya gaya masa duk wanda ya bashi kuɗi ya masa kaza tana da alaƙa da wannan bayanin ko ba To wannan karina guda biyun nake so, dan abin da malamai suke cewa al-khabarul muhtaffu bil qara'in.
Sosai mana, duk
Wato idan aka kawo labari, sai ka kalli karinonin da suka zagaye labarin, to a sannan za ka yi wa hukuncin labarin gaskiyarsa ko rashin gaskiyarsa.
Gaskiya ne.
Wannan kenan.
To Shek, abu na biyu.
Na'am.
Da akwai malaman da suke magana akan Shehu Tijjani da Tijjaniya. Cikin mutanen da ba 'yan izala bane. Kuma sun rubuta abinsu kafin zuwan izala. Kuma a gurinsu mutanen kirki ne. Akwai ɗaya daga cikin malaman Azhar, ana cewa da shi Muhammad Rashid ibn Ali Rida. Yana da tafsiri. Sunan littafin tafsirin ta Tafsirul Qur'anil Hakim. Ana cewa da shi Tafsirul Manar. Ya fi shahara da Tafsirul Manar. Akar makalla, a cikin tafsirinsa a cikin Suratul Yunus, yana tafsirin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Wannan malamin da kake ganin sa, shi ma abin mamaki, yadda Muhammad ibn Abdul Wahhab ya girmi Shehu Tijjani da shekara 35, shi ma haka ya girmi Shehu Ibrahim da shekara 35. Ka san kwa yayin Shehu Ibrahim, wanda ya ba Shehu Ibrahim shekara 35, ai ba dan yau bane.
Ba dan yau ba.
Ba dan izala bane, yana nan dai an ya wuce maka kafin ayi izala.
Na ya wuce.
Bari ka ji abin da yake faɗa a cikin tafsirin sa ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Yake cewa kana min fasadi hadha at-tasawuf alladhi bathahu ash-sha'rani wa amsaluhu fil muslimina an wujida fil maghrib al-aqsa fil qarn al-salis ashar lil hijra shaykhun ismuhu ash-shaykh Abu al-Abbas Ahmad at-Tijani. Yace daga cikin abin da ya lalata sufanci, irin sufancin da Abdul Wahhab ash-Sha'rani ya zo ya haɗa shi a cikin musulmi da ire-irensa, yace samuwar wani mutum da ake cewa da shi Malam Ahmad At-Tijani, sara lahu tariqatun min ashhar turuqi. Yace ya kasance yana da ɗariƙa tasa, kuma wannan ɗariƙar tasa ta kasance daga cikin mafiya shaharar ɗariƙu. Imtaddat min al-maghrib al-aqsa ila Sudan al-faransi wal Jazair fa Tunus fa Misr. Yace haka wannan ɗariƙar tasa ta fara tun daga inda ike al-Maghrib, ta dumfaru ƙasashen baƙar fata, haka ta dumfari ƙasar Misra, haka ta dumfari Aljazair. Wasara laha mi'atul ulufi min al-atba. Sai kasance ta tara ɗaruruwa ko kace dubban mabiya, lima fiha min al-guluwi, saboda abin da wannan ɗariƙar take kunshe da shi na wuce gona da iri, fi da'awa, a cikin da'awoyi, a ce duk ɗan cikinta ba za a masa ukuwa ba, babu hisabi, ɗan cikinta kaza, ɗan cikinta kaza. Yace wal khurafati, da tatsuniyoyin gizo da ƙoƙi, wal ibtida'i, da bid'o'i da biɗa, wa tafdili shaykhiha, da kuma abin da ta kunsa na fifita shehinta, nafsahu, da kankin kansa, ala jami'i man sabaqahu min aqtabil awliya, akan duk waɗansu waɗanda suka gabace shi na cikin manya-manyan waliyai. Wa kadhal anbiya bi umurin. Ya ce haka zalika hatta akan wasu daga cikin al'anbiya, annabawan Allah, an fifita shi akan su da abubuwa da yawa, kamar yadda za ce yana da mukamin annabi 40 da makamantansu. Min ha'ice daga ciki zamanun nabi sallallahu alaihi wasallama lahu, yadda ya bayyana cewa manzo Allah ya lamunce masa, wa li usulihi, da 'ya'yansa, wa furu'ihi, da jikokinsa, wa atba'ihi, da mabiyansa, wa li kulli man yukrimuhu, haka nan duk wani wanda zai karrama shi ta hanyar ya bashi kuɗin sa, wa yuhsinu ilaihi, ko ya kyautata masa, walau bi ta'ami, ko da abinci, a ala manazilil jannati, cewa an masa alƙawari, an lamunce masa mafi kolin makami aljanna, ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tare da manzon Allah, bai gairi hisabin wala iqabin, babu hisabi babu hukuba, li'anna jami'a ma'asihim wa tabi'atihim tughfaru lahum li ajlihi, saboda dukkanin zunubansu da ababen da ake bin su na haƙoƙi a duniya za a yafe musu, amma ba dan komai ba sai dan Shehu Tijjani. Wannan zai ƙara maka reflecting maganar da wani yaro yayi, ya ce za a ba wa ɗan Tijjaniya aljanna da muƙami ba dan istighfarin da ike yi ba,
Ma'ana
sai dan Shehu Tijjani.
Istighfarin da yake da muke yi tana da bambanci Tijjaniya suke yi.
daban, da ta Tijjaniya. Saboda haka mu za mu yi istighfari dan Allah ya ce da mu mu istighfari. Za mu yi istighfari saboda manzon Allah ya ce da mu mu. Za mu yi istighfari saboda sahabban manzon Allah sun nakalto mana daga manzon Allah ya ce mana mu istighfari. A karmakallahu. Amma fa tare da cewa annabi ne ya ce ni muke yi, Allah ne ya ce da mu mu yi a Qur'ani muke yi. To amma fa ba za mu samu ladan da su za su samu ba. Saboda me? Su saboda Shehu Tijjani. Mu kuma da muka karɓa muke yi saboda annabi ya ce mu, ba za mu samu abin da su za su samu ba.
Dan Allah.
Dan Allah.
Malam, wannan mutum ko da kashi yake yin buɗe baki da safe, ai in aka ce da shi yana jira abu a ce da shi halakakki ne shi, wallahi tallahi ya haukace, ba shi da hankali.
karara To Dan Allah, a nan wajen ba a fifita Shehu Tijjani akan Annabi ba?
Ai aqidar ta su kenan.
Wannan ai ta fito
karara gashi nan, ba dan istighfarin za a maka ba, dan Shehu Tijjani za a maka.
karara gashi ta fito.
Wala ikab ko li anna jami'a ma'asihim wa tabi'atihim tughfaru lahum li ajlihi. Yace kana al-gharadu min tariqatihi akla amwalin nasi wa ta'amihim. Yace wannan ɗariƙar tasu ba wani ta da wata manufa a cikinta ba ce kawai ƙoƙarin yi wa mutane dabaru a ringa cin kuɗin su ba bisa haƙƙi ba. Yace wa qad allafa ahadu atba'ihi kitaban kabiran fi manaqibihi wa karamatihi. Yace ɗaya daga cikin ɗaliban sa Shehu Tijjani ya rubuta wani littafi mai girma cikin bayanin manaqib nasa da kuma karamominsa wa auradihi da wurdansa, talaqaha min lisanihi wa qalamihi, wacce i karɓe ta daga harshen Shehu Tijjani da alƙalaminsa, hadama biha hadiya kitabillahi, wanda da wannan abin da ya ce ya karɓa ya rubuta a littafin ya rusa koyarwar da littafin Allah ga musulmi wa sunnati rasulihi da kuma sunnar manzon sallama, mudda'iyan annahu talaqaha min sallama, kuma a da'awarsa wai daga annabin ya karɓa haka.
Inna lillahi wa inna
Ga yadda annabi ya koyar da sallah, shi kuma ga yadda yake ba irin ta annabi ba, kuma ya ce annabin ne ya ce haka.
Inna lillahi wa inna
Saboda haka da'awarsa da yake zuwa da ita tana rusa wadda annabi ya tabbatar a lokacin rayuwarsa, kuma sai ya ce annabi ne kuma i bashi wannan din.
Inna lillahi wa Ba zai yi.
Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sai malam ya ce wa sammahu Jawahiral Ma'ani, kuma isan yawo wani littafin nasa suna Jawahirul Ma'ani, zuwa abubuwa masu tsayi da yawa da ya kawo malam da yawa. A ƙarshe abin da yake kawowa sai ya ce wa fi hadal kitabi, daga cikin wannan littafin na Jawahirul Ma'ani, zamu ji wannan abin da zai faɗa yanzu daga bakin malam Kakisu. Yace minal aqaid za'ira, da akwai karkatattun aqidu al mukhalifati, waɗanda suka sun saba li aqaidi jami'is salaf, sun saba wa aqidin dukkanin magabatanmu na wannan al'umma cikin sabon manzon Allah da tabi'ai da atba'ut tabi'ina wa huffazus sunani, da kuma waɗanda suka kiyayo mana hadisan manzon Allah, wa immatul fiqhi. Wani ya ce yana cikin tabakar al-fuqaha, kuma aqidar da izo da ita cikin Jawahirul Ma'ani ta saba wa aqidar fuqaha din, wal mufassirina, da kuma malaman tafsiri, wa ulama'il kalami, hatta malaman ulama'ul kalam din maganganun sa da aqidunsa sun saba wa nasu. Yace ma na ahadu mithlahu, irin maganganun da ba mu san irin su ba an sai daga anil batiniyati, sai daga yan Shi'a masu aqidar albatiniya, wa ahlil wahdati wal ittihad, da kuma ma'abota aqidar wahdatul wujud, wa sa'ir gulati sufiyya. Yace da sauran masu wuce gona da iri cikin sha'anin sufanci, wal ilmi tijani wa amsalihi, anna kullu man lahu ilmamun bid daruriyati min aqaidil islami yunkiru alaihim. Yace saboda ilimin da Shehu Tijani da irin suke da shi akan cewa fa duk wanda yake da ido da kwalliya idansa, in ya ji aqidin nan nasu sai ya musu inkari, annahum ja'alu min usuli tariqatihim, sai suka sanya daga cikin usul na aqidar su at-taslima lahum, sallama musu zahiran wa batinan, ba tare da an saba musu kowace irin fuska ba.
To malam, alhamdulillah, Allah
ya kamata a zaman tarihi ko a zaman maulidinsa a ce an yi ishara da wayannan ababe.
To
akwai maganan Algumari.
To malam Ali, magana gumari, wannan magana gumari ta yi shuhura.
To.
Wato wannan tsokacin da kai na malamai guda biyu kacal, wanda inda na ƙyale ka na san za ka yi ta kawo su.
Ga su, ga su, ga su.
Kamar tsokaci ne ga wasu yara da suka zauna suna cewa in an isa a kawo musu wani ɗan zamanin Shehu Tijjani wanda suka yi zamani, wanda ya faɗi maganar da ba daidai ba, wanda ya ce Shehu Tijjani kaza da
Ga wancan ya lissafa cikin yan bida masu buga kuɗi.
Kaga ga amsar su nan an ba su. Saboda haka alamar malam abin da yake faruwa shine wayannan abubuwan da ka karanto galibi ba za su san su ba.
Wallahi Ba dannewa suke ba?
ba za su san su ba. Dan a'a, wayannan abubuwan da wayannan malaman suka faɗa su ba za su san su ba. Ba za su taɓa jin su ba, sai dai a yanzu za a bayyana musu. Bayan da za a yi mutum ya zo da irin wannan khurafat din a ce a malaman zamanin babu wanda ya masa inkari, ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. To kaga wannan shine, wannan kaɗan daga ciki kenan. Wato abin da ni nake so kuma mu ƙara a kai shine, Malam Anas, kullum abin da suke maimaita wa jama'a saboda yaudara, sai a ce wai abin da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya istighfari da hailala da salatin Annabi.
Ma'ana wannan ma ya kamata mu ji an ambace shi a zaman maulidin sa.
Eh, yawwa, sun ambaci wannan. Ai tunda mun bayani mun ce sun yi dungushe.
Sun ɓaci wannan, eh.
To da tunda sun ambaci wannan, to shine nake so na gaya wa mutane dungushen da suke yi.
Da suka faɗi cewa istighfari da hailala da salatin annabi. Eh, akwai istighfarin, akwai hailalar, akwai salatin annabi. Amma me Shehu Tijjani ya faɗa akan sharaɗanta? Kaga ɗungushe ne.
Ga ma ya ce Naku ba irin namu kuke ba.
Ka zo ka gaya wa za ka ji mana. Eh, yayi, amma dai abin da nake so, akalla idan mutum ya ce ga aiki, to kafin ka shiga aikin ga sharaɗi. Dan Allah, ga wanda zai shiga aikin, ya kamata ka gaya masa aikin da sharaɗin ko aikin kawai zaka gaya masa?
Da sharaɗin, dan in ba sharaɗin ba aiki.
To yanzu misali, kamar yanzu na zo in ce maka ga sallah, an ce ka dinga sallah. Sallah tana da sharaɗai.
Shurut.
Sai na ƙi gaya maka sharaɗin yin sallah ɗin. Na ha'ince ka ko ban ha'ince ka ba?
Sosai kuwa,
To wannan shine ha'incin da muke cewa suna yi wa al'umma. Yanzu a nan wajen, malam, Jawahirul Ma'ani, ba daga wani littafi na ɗauko ba. Idan ka koma gashi shafin sa na 253.
Na'am, wani iri ne wannan?
Wannan Radi Kanun ne.
Juz'i na ɗaya?
Eh, juz'i na ɗaya.
Ka ɗaga a gan shi saboda.
To, juz'i na ɗaya.
To.
Mun gan shi ko? To idan ka koma zaka ga ya faɗi sharaɗi na wazifa. Ita wannan istighfari da hailala da salatin annabi din da suke faɗa, ya faɗi sharaɗinta. Da ya faɗi sharaɗin sai yake cewa wa sharɗuhul khasu bi. Sai ce sharaɗin da aka keɓanci shi wannan wuridin da shi, liman qadara alaihi, ga wanda ya samu ikon yi. In ka samu iko za ka yi wuridin, to ga sharaɗi. Sai ce istihdaru suratul qudwa, halarto sura Shehu Tijjani a cikin zuciyarka.
Bayna yadayhi.
Lokacin da za ka yi, ka halarto surarsa baina yadaihi, yana gabanka. Wannan shine ka'ida ne, sharaɗi ne. Sannan kuma wa annahu jalisun baina yadaihi min awwali dhikri ila akhirih. Kuma ka ƙudurci cewa Shehu Tijjani yana zaune a gabanka min awwali dhikri, tun daga farkon la ilaha illallah da zaka fara yi, ila akhirih, har zuwa ƙarshe.
Akan makalau. Wannan ba shine makamin al-ihsan da ya zo hadisi ba?
Shine za mu zo, shine bayani. Wa yastamiddu minhu, kuma ka nemi taimako wajensa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Malam, idan aka zo aka ce maka ga hailala, ga istighfari, ga zikiri, sai aka ce amma ga sharaɗanta shine wannan wanda ya baka wannan zikirin, wanda ya zo maka da shi, to ka dinga sanya shi a zuciyarka.
Halatto shi.
Allah subhanahu wata'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce mana yi al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Kaga an ta'budallaha, sai ce ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Al-ihsan.
Kaga to wannan al-ihsan din shi aka ɗauko, sai aka ce to lokacin da zaka yi zikiri, kaga Allah kake ambata ko? To amma sura Shehu Tijjani kana halarto ta zuciya.
Kuma wannan shine mukamin muraqaba da suke magana in suna tafsilin shi kansa al-ihsan. Sun ce yana da tara ko uku, akwai muraqaba, akwai mushahada. To ita muraqabar istihdari take ne.
Eh, to me isa malam idan suka faɗi wannan wazifa ba sa sai su yi wa mutane ɗungushe, ba sa faɗan wannan? Kuma da yawa waɗanda kuke ba wa wazifan nan ba su san wannan jawabin ba. Sai ku fito ku yi musu bayani akwai sharaɗai. Kuma babu yanda za a yi a karɓi aikinka in aikin yana da sharaɗi in baka sanya wannan sharaɗin ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda suka yi bayani. To wannan shine gabar da nake so na nusar da su waɗanda suka yi bayanin cewa wai istighfari ne da salatin annabi da hailala.
Wannan shi wannan Karamakallah, ina da tambaya guda ɗaya.
Na'am. Eh.
Me hukuncin sa addinin musulunci?
Hukuncinsa shirka ne.
Kenan sharaɗin
Saboda abin da yasa nace maka shirka ne, saboda duk lokacin da zaka yi ibada, ana so ka sanya ikhlasi a cikin ibadarka. Wa ma umiru illa liya'budullah, sai aka ce mukhlisina lahu dina. To duk ibada da zaka yi tana da alaka da zuciya. Zuciyarka ya zamta kayi wannan abin sabida Allah, dan Allah. Sai kuma aka ce bayan ka faɗi wannan, shi kuma wannan in zaka yi, sai ka sanya wani Allah a cikin zuciyarka, ka halarto shi, kuma ka ƙudurta cewa yana gabanka, kuma ka nemi taimakonsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana a cikin ibada cewa ya gaya wani sahabin sai yake cewa idan la tad'anna dubura kulli salatin Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kaga manzon Allah yana nuna wa sahabbansa cewa ku nemi taimakon Allah wajen ibada. Su kuma sun ce ku nemi taimakon Shehu Tijjani wajen ibada.
Wannan ya zaka yi ka karɓa shi da shirka?
Gaskiya ne.
Kaga can manzo Allah ya ce a inni ala zikrika. A inni na i'ana ne, ka gane ko? Taimako. Allah ka taimake ni.
Taimakon madadi ne ai.
To shi kuma sun ce wa yastamiddu minhu.
Ya nema daga Shehu Tijjani ba daga Allah ba.
Ya nema daga Shehu Tijjani ba daga Allah ba. To shi yasa kullun abin da muke faɗa muke nanatawa.
Ya kamata sai a ce a cikin tarihin Shehu Tijjani sai a ce ya koyar da mu wazifa, amma daga cikin sharaɗin wazifan nan tasa na farko akwai shirkoki.
Akwai shirka.
Sai a faɗi wannan.
Akwai shirka.
Sai a ce shirka ta farko shine in zaka ambaci Allah, shi Shehu zaka dinga halattu a zuciyarka.
Shi zaka halarto a zuciya.
Shirka ne, amma a dinga yi jama'a. Na biyu sai a ce ka dinga neman madadi daga gunsa, wanda suka ce madadi kala biyu ne, akwai hissi, akwai ma'anawi. Hissi shine na zahiri, a baka haihuwa, a baka kaza, wannan abun Allah ke nema. Akwai kuma na ma'ana, shine kamar neman shiriya, neman gafara. Wannan shi ma daga Allah ake neman sa. To idan ka neme shi daga gurin wani Allah, shi ma mutum yayi shirka.
Mutum yayi shirka.
Saboda haka ya kamata a babin amana, abin da mallam yake faɗa, idan aka zo a ba da labarin Shehu Tijjani, a ce ga wazifa ya ce ayi, zikiri ne, salati ne, hailala ce, sai a ce to amma fa in an zo za a yi, halatto Shehu ake a zuciya, ba Allah ake halattowa ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Sai a ce duk abin kuma da za a nema na madadi, a gun Shehu ake nema, ba a gun Allah ake nema ba.
Eh, to wannan shine.
Yawwa, malaman tauhidi kuma a gefe sai su ce to wannan abin shirka ne, wanda ya ji ya tuba idaina ya tsira.
To wannan shine babban kalubalen da abin da yasa nake ta maimaita wannan kalubalen.
Yawwa, wannan shine. Malam, Allah ya saka
Kullun suna maimaita mutane istighfari, hailala, salatin.
Ƙarya kuma suke.
To me yasa ba sa faɗa?
Gashi a Jawahirul Ma'ani dai.
Gashi a Jawahirul Ma'ani, kuma shehu shi ya faɗa.
To
Kuma da ya faɗa malam sai ce wa shartuhul khas.
Sharadi ne na musamman keɓantacce.
Na musamman fa, wanda ana nuna maka in ba wannan shirin ba zai ba.
Jazakumullahu khairan.
To wannan shine.
Abu na ɗaya ko?
Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu daga cikin abubuwan da malam yake faɗa cewa da za a karatun ka malam, malamin da ka koro ya ce ya zo da abubuwa waɗanda sun saba wa salaf. Kana cikin karatun sai na tuna yana daga cikin abin da Shehu Tijjani ya faɗa a cikin nan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da komai da zatinsa.
Ma'iyatu zat.
Ma'iyatu zat. Wanda kaga salaf ba haka suke faɗa ba.
Gaskiya ne.
Alqur'ani bai faɗa haka ba. Hadisan manzon Allah ba su faɗa haka ba. Salafus salih, sahabbai, tun daga kan sahabbai, tabi'ai, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, duk ba wanda ya faɗa haka.
Haka ne.
Balma idan ka koma maganganun salaf, zaka ga suna cewa wannan aqidar ta cewa Allah yana tare da komai da zatinsa aqida ce ta malahida kuma kafirci.
Gaskiya ne.
To amma shi a cikin Jawahirul Ma'ani ɗin nan ya sarraha wannan aqidar, haka kuma mabiyansa sun sarraha wannan aqidar, amma na ji wasu suna ƙoƙarin su kaucewa wannan aqidar, ba sa faɗanta saboda sun san abin da salaf suka faɗa akai. Me yasa ake dungushe wannan?
Ha'inci ne malam. Ha'inci ne.
Abu na biyu, abu na uku, akwai wata magana da zaka ji a cikin Jawahirul Ma'ani ɗin nan ya kawo ta, an tambayi Shehu Tijjani akan wani baituka guda biyu. Su ne baitukan a ina ne a ina ne lam yaktubhu ma qalamun fi kulli ainin min al ainaini nunani.
To fa.
Nunani nunani lam yaktubhu ma qalamun fi kulli nunin min an nunaini ainani.
To wannan zaurance ne.
Wani zaurance ne na arifai. Da aka tambaye shi, malam akwai dogon bayani da ya ce fa ajaba radiyallahu anhu bima nasuhu. Sai ya ba da amsa ya ce i'lam ayn annal aynal ula, aini ta farko, ainuhul wajibatul wujudi li zatiha, shine ainin Allah, ainihin zatin Allah.
Shine Wajibatul wujud.
Wajibatul wujudi li zatiha, min zatiha, min kulli wajhin wa bi kulli i'tibari, ta ko ina zatin Allah kenan. Sai ce wal ainu thaniya, aini na biyu, ainukal ja'izatul wujudi, kai aininka wanda take ja'izatul ita bai rubuta ta Azaliya ce.
Ja'izatul wujud ne ita ma. Ita ma alƙalami bai rubuta ta ba. Ita ma ma'ana azaliya ce, ta gabaci alƙalamin bare rubuta ta.
Kai ma ainika, kai ma ainin naka ce.
Kai ma azali ne, zatin farko take.
Kamar yadda waccan take Zatin farko take, lam yaktubhum alqalam. Kaji wannan ko? Sai yake kawo yake wal wajibatul wujud min wajhin, ya ce fa innaha min zatiha li zatiha ja'izatul wujud. Daga zatinta ne zuwa ga zatinta ja'izatul wujudi. Yace min haisu ta'alluqul mashi'ati bi wujudiha wa ihatatul ilmi biha wajibatul wujudi. Sai ya ce wa qawluhu, a kuma faɗin sa na biyu, baiti na biyu kenan, fi kulli ainin min al ainaini nunani, ya ce a kuma kowane ain daga cikin ainani ainani annan akwai kuma nuni guda biyu. Nuni guda biyu shine annunul awwal ananiyatul haqqi, Shine nuni ta Allah. Ananiya ce ta Allah. Sai ce wasaniya ananiyatul abdi, ita ce kuma ta bawa. Ita ma lam yaktubha, zai ce zalika annahu lamma tanazzala bihi sirrul qudsi allahuti bima sahibahu min al anwar ilahiyya. Lokacin da wannan sirri na al-qudus allahuti wanda ya sauka gare shi da abin da ya sahibance shi na haske na Allah, wato hasken Allah ne da ya sauka gare shi sai ya haɗe tare da shi.
La ilaha illallah.
Malam, a daidai wannan gabar ko akwai wani jawabi da Shehu Ibrahim ya yi a cikin Jawahirar Rasail wanda yake fassara alif lam mim zalikal kitab la raiba fi. Sai yake cewa alif lam mim, alif ɗin nan haqiqatul azaliyya kenan, lamun ɗin nan haqiqatul Ahmad muhammadiyya, mimun ɗin nan haqiqatul ahmadiyya. Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Ahmad Tijani.
Shehu Ahmad Tijani.
Idan ka duba zaka ga yayi bayanin wannan. To a nan wajen sai Shehu Tijani ya ce abin da ake nufi da wannan, ya ce wa fi hadhal amri. To a cikin wannan al'amari, in ka fahimci abin da aka faɗa a baya, sai ce iza nazara fi zatihi. Idan kai duba zuwa ga zatinsa.
Shi bawa iduba zatinsa?
Lam yara illa ahadan. Ba zai ga kowa ba sai ɗaya.
Ana ida wahdatul wujud ce ai.
Eh, sai ce idza nazara fi zatihi. Idan ya duba zuwa ga zatinsa, lam yara illa ahadan. Ba zai ga komai ba sai abu ɗaya. Sai ce la yaqbalu ta'adduda wala al-ghairiyya. Yace baya karɓan ta'addud, a ce da wane da wane da wane, ko kuma a ce wane ba wane ba ne.
Da abu ɗaya ne.
Duk abu ɗaya ne. Wa idza nazara fillahi, an dawo. Idan kuma ka koma kai duba zuwa ga Allah, lam yara illa nafsahu.
A'a.
To kana kallon Allah, kanka dai zaka kalla.
Malam, wannan shine malamin su dan anta ai.
To yanzu dan Allah malam su dan anti in suna faɗa wannan magana, Ga maganar.
Wallahi malamin su dan anti ne wannan. Ga maganar? To malam, ni ina da magana a nan.
Ka gane, ɗaya na ƙarasa.
Shi yasa ba a san a dinga taɓa su dan anti. Saboda sunan za su buɗe.
Yi mana.
In ka taɓa sunan ka taɓa.
Yi mana. Malam, To me yasa lokacin da muka je wajen su dan anti, mutanen suka dinga buga waya suna cewa Kada ku zauna, saboda abin da yasa idan dan anti ya zo muka zauna da shi, nan zai buɗo mana, mu ma dama mun karanta wajen.
Sai kawai sai ai biris a cewa ba a san suna yi. Ce kar ku zauna.
Saboda haka sai mu ayi muwafaka a tabbatar da wannan aqidar tana nan.
Shikenan, sai kuma
To wannan abin din a tabbatar da aqidar tana nan shine ba sa so a tabbatar.
Malam, na fuskanci wannan gabar da ka kawo cewa a taron Maulidin Shehu Tijjani ba faɗa ƙidinsa ba.
Wala ba faɗa aqidar su ba. Aqida ɗaya ba su faɗa ba.
Kasan suna makala su dinga cewa ba share ne.
Kai, haba mana. Yanzu duk gaba ɗaya Taron asha'ira akwai mai wannan aqida duk gaba
Wannan ma da wujud. Shi ma a nan gurin ai zaka ji yana faɗa halul kalam ba sa kan wannan.
To sai ke cewa wa idza nazara fi kulli shay'in, kaji ko? Kaji ta fito?
Eh.
Idan kai duba zuwa ga komai, lam yara illa ma nazara fi nafsi.
Ya ce Allah ya gani dama.
Ka gane?
Eh.
Sai ce wa hadha huwa al mu'abbaru anhu bil jam'il kulli. Wannan shine ake ce masa jam'il kulli. Malam, kaga wannan aqida ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To abin da zai daɗa fito maka da ita.
Yanzu wannan shi ma istighfar ne da halala.
Karmaka Allah kenan. Abin da zai daɗa fito maka da ita duk dai a cikin wannan littafin.
Jawahirul Ma'ani.
Mu je mu haɗu mu yi bayanin da Shehu Tijjani ya kawo akan haɗuwar
Wancan da ka rufe a shafi na nawa ne?
Wanda na rufe a shafi na 624.
To wannan kuma na yanzu fa?
Wannan kuma gashi na yanzu in kai gaba kaɗan, shafi na 735. Shi kuma yana kawo jawabi ne akan haɗuwar Ibn Arabi da Annabi Harun alayhi salam. To kaga wannan zunzurutun ƙarya ni wannan ƙaryar malam.
Ka ci bis kenan ko?
Wallahi malam, wai a ce Ibn Arabi ne ya haɗu da Annabi Harun.
Kaga ko akwai wani
Annabi Harun a wani alam ne aka wani haɗuwa malam?
Akwai wani mashin da Turawa suke ƙirƙira, sunansa time machine. Shi time machine yanzu in ka shiga zai mai da kai shekara 100 baya ko ya kai kai shekara 200 ne zuwa. Dai ba irin sa aka kera ba.
To wai haɗuwa suka
Bai da zai wai Annabi Harun da yake dan uwan Annabi Musa, Ibn Arabi da yake dan kwanan nan, dan gaba da su Ibn Taymiyyah kaɗan, a ce wai sun haɗu.
yi mana malam. Yi mana.
Kaga Annabi Haruna bai mutu ba.
Annabi Harun fa malam. Annabi Harun dan uwan Annabi Musa ne.
To aka maka Allah ana
Da Annabi Musa ya zo ya gama zamanin sa ya gama, sai Annabi Isa.
Annabi Isa ya zo ya gama karnin sa ya gama.
Annabi sallama ya zo.
Sannan kuma sai manzo Allah ya
Ya wuce, sahabbai suka wuce, tabi'ai suka wuce, aka zo karni na bakwai.
To malam, a cikin littattafan musulunci.
Sannan Ibnu Arabi ya zo. Yanzu aka maka Allah, annabi Haruna na dawowa. Bai zo Badar ba. Bai zo Uhud ba. Bai zo Khandaq ba.
Duk ya ƙi zuwa.
Bai zo duk wani yaƙi da aka yi na bai zo ba.
Wallahi, duk wani yaƙi da Ya zo ma su gaisa da manzon Allah.
Nokewa. Bai zo ya ka gaisuwa ba.
Bai zo ya kawo gaisuwa ba.
Sai kuma ya zo ya dinga gurɓata aƙida.
Wanda kuma ka san wani abu, Annabi Harun ya san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Musa ya san manzon Allah. Annabi Isa ya san manzon Allah. Kuma duk suna yabo da manzon Allah. Kuma sun yi alkawari cewa inda za su zo za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Za su bi To kaga tun da ba su zo ba.
Amma yanzu duk suna raye. Wai amma duk ba su zo ba, sai yanzu Ibn Arabi kawai sai ya Wato abin da To abin da yake faruwa shine ya kawo wani jawabi na wasu wata kissa, ina ganin ba sai mun je kissa ba, na wani baiti: ma fi tasattur fil akwani min ajabin bal kaunuha ainaha fama tara ajaban.
To da suka haɗu me ya faru wala? Allah mu takaita saboda lokaci.
Wato abin da baitin nan yake cewa ma fi tasatturi fil akwani min ajabin, wato tasatturin Allah subhanahu wa ta'ala da ya a halittu ba shine abin mamaki ba.
Tasatturin Allah a halittu taya?
Ya shiga cikin halittu ya ɓuya Ba a ganin sa.
a ciki. Yanzu ke nan yana cikin ka ya ɓuya a ciki.
Yi mana.
A gurin su.
A wajen su. Saboda haka tasatturin da Allah subhanahu wa ta'ala ya suturta a cikin halittu ba shine abin mamaki ba.
La ilaha Subhanallah.
Sai ce bal kaunuha ainaha, a'a, kasantuwar cewa Kaunin ainaha, shi wannan abin da aka yi tasatturi shine ma Allah.
ita kaunin. La ilaha illallah. Ainul kufr.
Yace baka ga abin mamaki a ciki ba.
La ilaha illallah.
Sai ke cewa ma'anahu ma fi tasatturiha bil akwani min ajabi.
La ilaha.
Qawluhu bal kaunuha, da ya ce bal kaunuha ainaha, sai ya ce balil kaunu kulluhu ainaha. Ka gani, ka ga jawabin ya fito. Sai ya ce kai duk abin da ka gani ainaha shine ainihin Allah din.
Inna lillahi wa
Ai alwujudul mutlaq, wato samuwa wacce take samammiya, ita ce ainihin Allah.
Halittu na duniya.
Eh, wannan ai malam malam Wannan jawabin ko yana daɗa fassara maka magana Shehu Ibrahim da yake cewa haqiqatu tauhid la tudraku ma dumta taqulu mawjudun Allahu mawjudun fa thamma thnani aina tauhid.
Su ne ainihin Allah. Kai.
Sabida ba za ka ce ga halitta ga Allah ba, dole sai ka haɗe. To shine abin da wannan baitin yake gaya maka. Yace qad saral kaunu laha, duniyar ta kasance gare ta mir'atun ta tara afiya, kamar wani mudubi ne ake ganin ta a cikinsa. Illa anna ba'dhan nasi qawiya nuruhu, sai dai wasu mutanen suna da ƙarfin gani.
Hasken su yayi
Suna da kashafi na ƙarfin gani. Fashahadal mir'ata, sai suka ga wannan almir'at din. Wa shahadal mutajalli fiha, sai suka ga abin da ya tajalli a ciki shine Allah.
Su masu gani har hanji ne sun yi Arifai.
masu gani. To idan kai wusuli zaka ga wannan duk zaka gani. Ai abin da yasa aka yi haka dan kada wani ya ce bai gani ba.
To sai a can ajin da za a
Sai aka ce to hasken idan ka kauye nuruhu abin nan.
Zan zai
To yanzu wa man ta'ufa nuruhu, wanda kuma haskensa ya rauni, ra'al mutajalli fil mir'at, zai ga wannan abin da aka tajalli fil mir'at, wa wujudul mutajalli gatta alaihi al mir'at. Amma ba zai ga wannan mutajalli din shine Allah din ba, saboda ya toshe masa, ba zai gani.
Shi yana da nau'in hijabi kenan.
Yana da wani hijabi wanda ba zai gane wannan abin ba.
Hasbunallahu.
To fala yara gairahu, ba zai ga waninsa ba. Ai gairal haqqi, ka gane?
Subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Yace fa sahibu hadha yaqul, to me wannan wanda yake kauye basahu kenan, sai ya ce maka alkaunu kulluhu huwa Allah fama fihi gairuhu.
A'a. Saboda ba shi da tamizi.
Fama fihi gairuhu.
Yayi
To shine dalilin wannan abu na din. Kaga duk wannan bayanin sai ya kawo dan ka yadda.
La ilaha.
Kaza ta aya za a kawo, malam?
Ya za ka aya ta kana kafirci?
Ba aya To ba aya aka kawo ba, sai ya kawo falam yabqa illa Allahu la shay'a gairuhu fama thamma mawsulun wa ma thamma ba'inu.
Wallahi kafirci ne tsantsa. La ilaha. La
To a ƙarƙashin wannan, malam, inda nake so mu je, sai suka ce Ibn Arabi ya haɗu da Annabi Harun alaihi salam.
Astaghfirullah.
Yace qala Ibn al-Arabi al-Hatimi radiyallahu anhu hina laqiya sayyidina Harun alaihi salam. An Ibn Arabi al-Hatimi lokacin da ya haɗu da sayyidina Harun alaihi salam, qultu lahu, sai nace ya nabi Allah, ya annabin Allah. Kaga kai da aka ce sayyidina Harun, ka ce wani Harun ne ko? Sai ce ya nabi Allah, kaga Harun ne na Annabi Musa. Sai ce ya ma'aikin Allah, Qauluka fala tushmit biyal a'da. A cikin Alqur'ani ka faɗa kake cewa fala tushmit biyal a'da, da ka faɗi cewa in kada magauta su yi mana dariya, fala tushmit biyal a'da.
Annabi Musa
Yace aina al'adu allazi tushiru ilayhi? Ina makiyin da kake nuni zuwa gare shi? Wa hal thamma shay'un kharijun anillahi ta'ala? Shin akwai wani abu wanda ba Allah ba? Kaga wancan baitin ya fito kenan. Akwai wani abu wanda ya tasatturi.
Kauluhu aina haɗin kenan.
Yace Imana yace akwai wani abu wanda ba Allah ba? Ai babu. Yace fa hal thamma shay'un kharijun anillah aw kama qala lahu, ko kamar yadda yake ce masa inna ma'asharal arifina, mu taron arifai, nara kulla shay'in huwa Allah, duk abin da ka gani muna kallon sa a matsayin Allah.
Inji Ibn Arabi.
Inji Ibn Arabi. Fa kaifa yatasawwaru an yakuna aduwan? To saboda me zaka kalli wani ka ce masa maki?
Ko da kowa abu ɗaya ne.
Kowa abu ɗaya ne. To a nan wajen, Malam Anas, me yasa ba su nuna wannan aqidar ba?
Sai su ce ga wani guri.
Kuma gashi wurare da yawa wannan aqidar ya tallata ta.
Ga ta bayan ka baro ga wannan ma.
Duk wurare da yawa.
Cin amana.
Idan ka tafi akwai wajen wahdatul wujud, shi ma ya tallata ta.
Cin amana ne. Wani mece ce?
Ka gani? To ni ina ganin gaskiya duk mutumin da za a
Me Annabi Haruna ya bayar a matsayin amsa?
Malam, ai Annabi Harun sai yake cewa qala sayyidina Haruna alaihi salatu wassalam ma tarawnahu kadhalika. Yace to abin da ka gani ɗin nan kamar haka ne.
A a.
Ka duba fa fi nafsil amri qala lahu, ka gane, fa qala lahu Haruna alaihi salam fatatka min Allah bi qadri ma fataka min ma'rifati zalika. Haka ya wai Annabi Harun ne ya faɗa.
A adu a makiyin da komai da Allah ne da Allah.
Eh, to malam, ni abin da nake cewa a nan wajen, yana daga cikin ha'inci ka zo ka yi bayanin rayuwata baka faɗa aƙidata ba.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Yanzu Malam Muhammad bin Abdul Wahab, ka zo ka ɗauko bayanin rayuwarsa ka gama tarihinsa baka faɗa aƙidarsa ba, ha'inci.
Ka zalunce shi ba.
Ka zalunci shi. To mu muna ganin wannan taron da suka yi, malam, sun zalunci Shehu Tijjani.
Allah, sun zalunce shi, ba su faɗa gidansa ba.
Ba su faɗa aƙidarsa ba. Ya kamata aƙidar da ya tallata ta a cikin wannan littafi, ku fito ku bayyana wa mutane ita.
Mafi karanci malam, ni abin da nake roƙo ne. Wannan kissa ta haɗuwar Annabi Harun da shi da Ibn Arabi, da Allah su fito su yi mana sharhinta.
To sannan malam, To zan cike da wani abu guda ɗaya, a mun afuwa.
Ita kaɗai ni ta wadatar mu. To bismillah.
Abin da zan cike da shi yana daga cikin aƙidar Shehu Tijjani. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne.
Ta.
Kaga wannan ai mai bayanin komai ma Allah ne ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne. Yake cewa wa qauluhu Allahumma salli wa sallim ala aini zatikal aliyya. Yace Allah kai salati da tsira da aminci akan ainihin zatin ka maɗaukaki. Ya'ani abin da ake nufi da wannan salati, annal haqqa subhanahu wa ta'ala tajalla bi kamali zatihi zatiyyati fil haqiqatil muhammadiyya. Allah ya yi tajalli da cikar zatinsa a cikin haƙiƙatul muhammadiyya, haƙiƙanin manzon Allah. Kamar yadda muka faɗi wancan tafsirin da shi Ibrahim ya faɗa.
To subhanallah.
Fahiya laha, ai ita wannan haƙiƙa, fahiya laha ai lizzati, wannan zatin nan al'aliyya, kal mir'ati tatara'a fiha. Malam, nafsa abin da muka faɗa ɗazu ne.
Ma'ana wannan hadaqiyatul muhammadiyya. Sai zatul aliyya sai ta tajalli a cikin ta.
Kamar ga haƙiƙanin ka nan Idan ka kalli, to zaka kalli abin aiki kai din ne shi ne.
Kana kallon ka a cikin ka.
In ka kalli mudubi, ai ba abin da zaka gani in ba kai ba. Kai din kai ne shi.
A cikin sa.
Da yace fa hiya laha kal mir'at.
Illallah.
Fa hadhihi al hayfiya wa bi hadhihi an nisba ko kanat al haqiqatu al muhammadiyya ka annaha ainu dhati.
La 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 la.
To wannan malam, lokacin da muka yi wannan muƙabalar da mai barota.
Allah ubangiji ya kiyaye mu, Allah ya abokinka Abokinka mai baro.
Wato ka san wani abu da ya faru?
Na'am.
Akwai wani yaro, dan yaro zan ce masa ni, wai sai ya bugo min waya. Wai yana cewa wai na yi musu ƙage. Ƙagen da na yi musu shine wai na ce yana daga cikin aƙida, ƙa'ida ne sai ka yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ainihin Allah daga cikin sharaɗin da zaka samu lada na Salatul Fati. Abin yayi masa gingirgim.
Sai
Na gaya masa wajen, nace ka je ka duba wajen. To wai wannan ainu zati ɗin nan, ainu zatikal aliyya ɗin nan, ba haka ake nufi ba. Sai na ce masa to tsaya na baka misali guda ɗaya cikin Jawahir Ma'ani. Wallahi malam, da muka yi waya sai na ce ya fassara min wannan.
Da ya ji jawabin sai kasa fassarawa. Sai na ce to wannan ko kaga wannan Allahumma salli ala aini zatikal aliyya ɗin malam yana cikin Jawahir Ma'ani sama da waje wurare 10. Duk an maimaita shi anan, an faɗe shi anan, an faɗe shi anan, an faɗe shi anan. Saboda haka wannan aƙidar haka take, haka suka kawo ta kuma haka suka ajiye ta. Amma duk gaba ɗaya da suke ma'anar bayanin salati da wane ne, babu wani daga cikin wanda ya zo yana a wannan makon wanda ya karanta waɗannan abubuwa. Wannan ba ha'inci ba ne?
To dama fatan mu malam shine al'umma su gani su
Kuma a ce malam a aƙidan mutum baka faɗi aƙida ko ɗaya ba. Ni a ciki ko ka saurari wata aƙida da wani ya faɗa ne?
Ai gashi mu mun dan wakilce su yanzu.
A'a, da Allah ka saurari wata aƙida da
Ba wanda ya faɗa wallahi, ni ban ji ba wallahi.
To ka gani.
An dai ce dai yana cikin
A ce mutum gashi mutum iya mutum amma ba shi da aƙida?
An ce wai dan malikiya ne ma.
A'a. To ina shi ina malikiya? Yanzu malam Imam Malik ya faɗa yake cewa Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan. Imam Malik ya faɗi wannan. To shi kuma ya ce Allah yana ko ina da zatin sa. Ina ma haɗin sa da malikiya?
Arifi ba a ƙayyade shi da wata mazhaba ba. A cikin Rimahu ka taƙaice arifi a wata mazhaba ba da shi muqalladi.
Muqalladi ba ai.
Ka ma taba shi ne ka cuce shi, yana da dama i fandan fandan a cikin dukkanin mazhabobin.
To malam suna yawan maimaitawa a ƙarshe. Suna yawan maimaitawa. Su cewa aqidar su asha'ira. Wai aqidar Shehu Tijjani ma asha'ira ne. Wallahi tallahi ba haka bane.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi aqidar Shehu Tijjani ba ta da alaƙa da asha'ira.
Wahdatul wujud yake.
Wahdatul wujud ne. Kamar yadda muka karanto a cikin littafi gashi, kuma wannan kaɗan ne daga cikin abubuwa masu yawa da ba mu karanta ba.
Allah ya saka Masha Allah.
Allah ya sa mu dace.